رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: ثم الخطرات بعد أقسام تدور على أربعة أصول. خطرات يستجلب بها العبد منافع دنيا، وخطرات يستدفئ بها مضار دنيا، وخطرات يستجلب بها مصالح آخرته، وخطرات يستدفئ بها مضار آخرته. فليحصر العبد خطراته وأفكاره وهمومه في هذه الأقسام الأربعة، فإذا انحصرت له فيها فما أمكن اجتماعه منها لم يتركه لغيره. وإذا تزاحمت عليه الخطرات لتزاحم متعلقاتها قدم الأهم أهم الذي يخشى فوته، وأخر الذي ليس بأهم ولا يخاف فوته. بقي قسمان آخران: أحدهما مهم لا يفوت، والثاني غير مهم ولكنه يفوت، ففي كل منهما ما يدعو إلى تقديمه، فهنا يقع التردد والحيرة. فإن قدم المهم خشي فوات ما دونه، وإن قدم ما دونه فاته الاشتغال به عن المهم. وكذلك يعرض له أمران لا يمكن الجمع بينهما، ولا يحصل أحدهما إلا بتفويت الآخر، فهو موضع استعمال العقل والفقه والمعرفة. ومن ها هنا ارتفع من ارتفع، وأنجح من أنجح، وخاب من خاب. فأكثر من ترى ممن يؤذم عقله ومعرفته يؤثر غير المهم الذي لا يفوت على المهم الذي يفوت، ولا تجد أحدا يسلم من ذلك، ولكن مستقل ومستكبر. والتحكيم في هذا الباب للقاعدة الكبرى التي عليها مدار الشرع والقدر، وإليها مرجع الخلق والأمر، وهي إيثار أكبر المصلحتين وأعلاهما، وإن فاتت المصلحة التي هي دونها، والدخول في أدنى المفسدتين لدفع ما هو أكبر منها، فيفوت مصلحة لتحصيل ما هو أكبر منها، ويرتكب مفسدة لدفع ما هو أعظم منها. فقطرات العقل وفكره لا تتجاوز ذلك، وبذلك جاءت الشرائع، ومسالك الدنيا والآخرة لا تقوم إلا على ذلك. وأعلى الفكر وأجلها وأنفعها ما كان لله والدار الآخرة.
لا يستطيع. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo da ke nan ƙofar Ƙaura a cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 9 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan ɗaya shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi a wanda muke karatu cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'anid Dawa'i Shafi, wallafar shehin malamin nan Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 117 a jerin gwanan darussanmu kuma a wannan majalisi. Wannan shine 293 da Ibn al-Qayyim yana mana magana akan al-khatarat, wato abin da yake ɗarsuwa a zuciya Abinda mutum yake saƙawa a zuciyarsa na alkhairi ko wanda ba na alkhairi ba. Ibn al-Qayyim yana magana akan kashe-kashen irin abubuwan da mutane suke saƙawa a ransu. Yace thumma al-khataratu ba'du aqsamun taduru ala arba'ati usul. Yace saƙe-saƙen zuci sun kashi, wato sun kasu gida-gida, wanda suna kai kawo ne akan jigo guda biyar, guda huɗu, akan wasu jigo ko shika-shikai guda huɗu. Khataratun yastajlibu biha manafi'a dunya, ko yastajliba biha al'abdu, kamar da yake a na wajen sa, wato saƙe-saƙen da bawa da su zai iya wato jawo abubuwan da za su yi masa amfani a rayuwarsa ta duniya. Sai kuma khataratun yastadfi'u biha madarra duniya, saƙe-saƙen da zai jawo, wato zai kiyaye ko zai kare kansa da su daga abin da zai cutar da shi a rayuwarsa ta duniya. Wa khataratun yastajlibu biha masaliha akhirati, da kuma saƙe-saƙen abubuwan da za su, wato saƙe-saƙen da zai kawo masa abubuwan da za su tabbatar masa da maslaharsa ta rayuwar duniya, ta rayuwar lahira. Da kuma khatarat yastadfi'u biha madarra akhirati, wato saƙe-saƙen abubuwan da zai kare, wato zai kare kansa daga ababen da za su cuce shi a rayuwarsa ta lahira. To waɗannan su ne al-usulul arba'a lil khatarat, wato shika-shikai guda huɗu waɗanda mutum yake saƙawa a ransa. Sai ya ce falyahsur khataratihi wa afkarahu wa humumahu fi hadhihi al-aqsam al-arba'a. Mutum ya taƙaita wato saƙe-saƙensa da tunaninsa da damuwarsa akan waɗannan abubuwa guda huɗu, kashe-kashen nan guda huɗu. Fa in hasarat lahu fiha, idan saƙe-saƙensa suka taƙaita a cikin waɗannan abubuwa huɗu, fama amkana ijtima'uhu minha lam yatruku li ghairihi. Saƙe-saƙen da za su iya haɗuwa, to kada ya bar wani ya yi wani, ya haɗa su duka gaba ɗaya. Wa idza tazahamat alaihi al-khataratu litazahumi muta'allaqatiha qaddama al-aham alladhi yukhsha fawtuhu wa akhara alladhi laysa bi aham wa la yukhafu fawtuhu wa yakhsha fawtahu wa la yakhafu fawtahu. Idan waɗannan abubuwan da yake ɗarsawa ko kuma saƙe-saƙe na zuci, wato sun zama suna gogayya da juna, wato ga wannan, ga wannan, ga wancan, wanne ne ba wanne ne ba, litazahumi muta'alliqatiha, saboda abin da suke da alaka da su suna gogayya da juna. Qaddama al-aham alladhi yakhsha fauta wa akhara alladhi laysa bi aham wa la yakhafu fauta. Sai ya gabatar da mafi mahimmanci wanda yake jin tsoron zai kubuce masa, ya jinkirta wanda bai kai shi mahimmanci ba kuma baya jin tsoron zai kubuce masa. Baqiya qismani akharan, mala ya ce saura kaso biyu. Ahaduhuma muhimmun la yafut, kaso na farko mai mahimmanci ne ba zai kubuce ba. Wasani ghairu muhim walakinahu yafut, na biyu kuma baya da mahimmanci amma kuma zai kubuce. Fa fi kullum minhuma ma yad'u ila taqdimihi, to kowanne daga cikin su ya ƙunshi abin da zai jawo a fara da shi. Fa huna yaqa'u at-taraddud wal hayra, to a nan ne mutum yakan yi kai kawo ya dumauce wanne zai yi. Fa in qaddama al-muhimma khashiya fawata ma dunahu, in ya fara da mai mahimmanci zai ji tsoron rasa wanda bai kai shi mahimmancin ba. Wa in qaddama ma dunahu, idan kuma ya fara da wanda ba shine mai mahimmancin ba ko ba shi yafi mahimmanci ba, fatahu lishghalu bihi anil muhim, to wannan zai hana shi kuma zai rasa samun lokacin shagala da abin da ke da mahimmancin. Wato a nan Ibn al-Qayyim yana ci gaba da fashin baki dangane da abubuwan da ɗan adam yake sakawa a ransa. Ce akwai shika-shikai guda huɗu waɗanda ya kamata duk saƙe-saƙen ɗan adam kas su fita daga waɗannan abubuwa guda huɗu. Duk wani abu da zai saƙa ya kai ya wuce waɗannan abubuwa su ne ginshiƙai waɗanda ya kamata ya taƙaita tunaninsa Ya takaita saƙe-saƙensa a kansu. Na farko, tunanin abubuwan da za su jawo masa amfani a nan duniya, ko abubuwan da za su kare shi daga abin da zai cuce shi a nan duniya, ko kuma tunanin abin da zai amfane shi a lahira, ko abin da zai kare shi daga abin da zai cutar da shi a lahira. Waɗannan su ne abubuwa, wato abubuwa guda huɗu wanda ya kamata dukkan saƙe-saƙen da za ka zauna kana yi, to ka wuce waɗannan abubuwa guda huɗu. Ka tsaya ka yi ta saƙe-saƙen abin da ka san zai amfane ka a duniya, ko ka saƙe-saƙen abin da in ka yi shi za ka kare kanka daga abin da zai cuce ka. Ka tsaya ka yi saƙe-saƙen abin da zai amfane ka a lahira, ko ka yi saƙe-saƙen abin da in ka same shi zai kare ka daga abin da zai cutar da kai a lahira. To waɗannan in a nan ya kamata bawa ya taƙaita tunaninsa da saƙe-saƙensa, kai ya wuce waɗannan abubuwa guda huɗu. Ya ce idan da saƙe-saƙen da za su iya haɗuwa, ka yi saƙe-saƙen abin da zai amfane ka a duniya ya amfane ka a lahira, to ka haɗa su. Inda har za ka iya tsaunawa ka yi tunanin duka abubuwan a lokaci guda, to sai ka yi tunaninsu gaba ɗaya. Idan kana da damammaki da za ka yi tunanin abin da zai amfane ka a duniya ya amfane ka a lahira, ya amfane ka, ya kaɗe maka wata cutarwa ta duniya ko cutarwa ta lahira, to don haɗa su ya zama na kayi su. Idan kuma ya kasance ba ka da wannan damar da za ka iya tsayawa ka yi tunani kan duka, ko kuma watakila akwai wani abin da in ka yi tunanin sama a banza ba samu za ka yi ba, to sai ka tsaya ka yi tunanin wanda ya fi mahimmanci, sai ka fara da shi. Shi da yake cewa fa ma amkana ijtima'uhu ma minhu lam yatrukhu li ghairi. In zaka iya hadawa to ka hada. Zaka iya tunanin abin da zai amfane ka duniya da lahira, to tsaya ka yi tunanin duka biyu, kakka takaita ka bar ɗaya ka bai kai ɗaya, yi duka biyun. Yace wa idza tazahamat alaihi al-khatarat, idan kuma saƙe-saƙen suka zama daban-daban, suka zama da ga wannan ga wannan ga wannan ga wannan, kuma kowanne da inda ya sa gaba, wanda ya shafi lahira, wanda ya shafi duniya, ko wanda ya shafi kada wata cutarwa, wannan ya shafi janyo da wani amfani, kuma ba zai iya haɗa su lokaci guda ya yi su ba. To shine malam ya ce qaddama al-aham alladhi yakhsha fautahu wa akhara alladhi laysa bi aham wala yakhsha wala yakhafu fautahu. Sun zama guda biyu ne, ɗaya shi yafi muhimmanci, kuma in bai yi shi yanzu ba to zai kuɓuce masa. Ɗaya bai kai shi muhimmanci ba, kuma ko bai yi shi yanzu ba zai iya samunsa. To kaga a fili yake, tunda daman ga wannan shi yafi muhimmanci, kuma baka tsaya kai tunanin a kansa ba, aka kwana ɗaya biyu zaka iya rasa shi duka. Wannan kuma daman bai kai shi muhimmanci ba, kuma dan ka jinkirta tunaninka a kansa yau ko gobe ko jibi zaka iya riskarsa, ba zai kuɓuce ba. To kaga abin a fili yake, sai ka fara da mafi mahimmanci wanda kake jin in ka ɗan yi jinkiri kaɗan zaka rasa. Kaga wannan kasan a fili yake. Kaso guda biyu ya ce waɗannan duk babu matsala, duk masu hankali za su fahimta. Abubuwan da za su haɗu ka haɗa su. Idan aka ce ba za su haɗu ba, amma wannan ya fi mahimmanci kuma za ka iya rasa shi in baka yi shi yanzu ba. Wannan bai kai shi mahimmanci ba kuma za ka rasa shi ba don baka yi shi yanzu ba. Kaga shi ma a fili yake. Mai mahimmancin da za ka iya rasa in baka yi ba shi za ka fara yi. Ce to sai alƙismani akhara, sai kaso biyu na ƙarshe, su ne ahaduhuma muhimmun yafutu والثاني غير مهم ولكنه أحدهما مهم لا يفوت والثاني غير مهم ولكنه يفوت. Yanzu kana da guda abubuwa guda biyu, ɗaya mai mahimmanci ne, mai mahimmancin gaske ne, kuma ba zai kubuce maka ba, wato dan baka yi shi yanzu ba za ka rasa ba, ko da ka bari zuwa gobe jibi za ka iya samun abu. Wannan kuma ba shi da muhimmanci, amma kuma za ka iya rasa shi. To wanne ne za ka fara? Wannan mai mahimmancin da ba za ka rasa shi ba don ka jinkirta shi zuwa gobe, ko kuma mara mahimmancin da za ka iya rasa shi in baka yi shi yanzu ba? To.
To shine ya ce kowanne in ka duba sai ka ga akwai abin da zai sa ka ce to shi zan fara. Na farko, duk da cewa ba zai kubuce maka ba dan ka yi jinkiri, amma kuma muhimmi ne. Kaga yana da muhimmancin da zai sa ka ji cewa shi ya kamata ka fara, tunda wannan an ce baya da muhimmanci. Sannan shi kuma wannan mara muhimmancin an ce zai iya kubucewa, duk da ba muhimmanci ne da shi ba, amma za ka iya rasa shi duka. Sai ka ga a to shi ma tunda har zan rasa shi in fara da shi mana, tunda wancan mai muhimmanci shi ko gobe na samu ko jibi zan iya samun sa. To shi ma kaga yana da abin da zai sa ka ji cewa shi zaka fara. To shine ya ce fa huna yaqa'u at-taraddud wal hayra. Anan ne mutum zaka ga yana ta wato abin nan, yana ta inda inda, yana ta kai kawo, ya samu ɗimuwa, to wanne ne zai fara ba wanne ne ba. Fa in qaddama al-muhim khashiya fawata ma dunahu. Zai ga in ya fara da mai muhimmanci to wancan da bai kai shi muhimmancin ba zai rasa shi. Wa in qaddama ma dunahu, idan kuma ya fara da wanda bai kai muhimmanci ba, fatahu al-ishtighalu bihi an al-aham, sai zamana ya rasa wato shagaltuwa da muhimmi ya kama wanda ba shine mai muhimmi, ba shine mai muhimmanci ba. To ci to kaga a nan nan ne dan adam, nan ne mutum zai tsaya yayi aiki da hankalinsa sosai, ya riski cewa wanne ne yafi dacewa, wanne ne kuma yake ƙasa da shi. Zai zo yi magana akan ta'arudul maslahataini, waɗanda za su zo su ƙara fito abubuwan guda biyu. Ce wa kazalika ya'ridu lahu amran, ce to kamar haka abubuwa guda biyu za su iya bijirowa mutum, la yumkinu al-jam'u bainahuma, abubuwan biyu ɗin nan ba zai iya hada su lokaci guda ya yi su ba. Wala yahsulu ahaduhuma illa bi tafwit al-akhar, ba zai iya samun ɗaya ba sai ya rasa ɗaya. Abubuwa ne guda biyu duk yana son su, duk masu muhimmanci ne a wajensa, amma ɗaya tak zai iya samu, ba zai iya samun duka biyu ba. Fa hadha mawdi'u isti'mal al-aqli wal fiqh wal ma'rifa. Yace to a nan ne hankali yake aiki, haka nan ne fahimta take aiki, a nan ne ilimi yake aiki. Ga abubuwa guda biyu dukkansu masu muhimmanci, dukkansu maslaha ce, ɗaya za ka samu ba za ka samu ɗaya ba, ko kuma dukkansu mafsada ce, ɗaya za ka iya kaucewa ba za ka iya kaucewa ɗaya ba, dole ka yi haƙura da ɗaya. To wanne ne za ka ɗauka, wanne ne za ka bari? To a nan ne hankali zai yi aiki da fahimta da ilimi. Wa minha huna irtafa'a man irtafa wa anjaha man anjah. To a daidai wannan surƙuƙiyar ne wanda yake ɗaukaka a nan zai ɗaukaka, wanda zai yi nasara a nan zai nasara. Wa khaba man khaba, a nan wanda zai taɓe yake taɓewa. Yayin da ake samun gumurzu tsakanin maslahataini ta'aradata ko kuma mafsadataini ta'aradata, a samu maslaha guda biyu, ga wannan ga wannan, dukkan su maslaha ne, dukkan su abubuwa ne masu amfani, amma ɗaya zai yi sa ka samu, ba za ka iya samun duka ba. Ko kuma mafsada ce guda biyu, barna ce guda biyu, ɗaya za ka iya kaucewa, ba za ka iya kauce musu duka biyun ba, amma za ka iya kaucewa ɗaya in ka yi ɗaya, ka yi ɗaya to za ka kare kanka daga guda. Dole sai ka yi ɗaya sannan ka yi kuɓuta daga ɗaya. To a nan ne sai ka ga wani ya shiga daji, wani ya yi hankali ya zaɓi abin da ya fi shi ya fi zama maslaha a kan ɗaya, sai ya fifita shi, ya haƙura da ƙaramar maslaha, domin zai auna masalih ɗin da komai kun san darajat ne, komai hawa-hawa ne, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Ko cikin ayyuka na addini akwai abin da yake rukuni, akwai abin da yake wajibi, akwai abin da yake mustahabbi. Ba duka suke hawa, ba suke mataki ɗaya ba. Haka nan a cikin mafasid, barna, akwai abin da yake kafirci ne, shirka ce, akwai abin da yake kabira ne, akwai abin da yake sagira ne, akwai amma da makaruhi. Haka kaga su ma hawa hawa ne. Ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha an at-tariq. Kaga akwai koli, akwai kuma can ƙasa. Ce imani wato rassa ne 60 ko 70 da yan kai.
A'laha, mafi ƙololuwa, reshen da yafi kowanne ƙololuwa shine la ilaha illallah. Wanda yafi zama ƙasa-ƙasa shine mutum ya ga wani abu da zai ƙazanta akan hanya ya ɗauke shi, shine adna adna. To kaga ashe maratib ne, ashe hawa hawa ne. Ga cikin hadisai, ayyul a'mali afdal, wani ya rasula, ayyul a'mali afdal, wane yafi, wani aiki ne yafi? As-salatu li waqtiha, misali. Kaga ashe to haka komai na rayuwa, wani yafi wani, wani yafi wani. To yayin da aka samu cin karo tsakanin waɗannan abubuwa, to wanne ne zaka kaddamar, wanne zaka, sai ka duba ka ga wanne ne yafi zama maslaha. Misali, tun ya shigo masallaci, abin da ya fara sallar nafila, liman ya zo ya fara sallar farilla, wane ne ta kafi kamata ka fara ka gabatar? Sallar farilla. Idza uqimat as-salat fala salata illa al-maktuba wa illa allati uqimat. Aka tada sallar farilla, sai ka haƙura da nafila, saboda ga wadda ta fita ta zo, sayun giwa ya take na raƙumi. An gane ko? Saboda kaga sai ka kaddamar da mutum da ya zo zai yi alwala, ya fara alwala, aka abin nan, liman kuma ya ga liman yana fitowa za a fara sallah, sai kula idan ya yi tathlithul wudu, ya wanke hannunsa sau uku, kafarsa sau uku, nan fuskarsa sau uku, kafarsa sau uku, menene sau uku, sai zai rasa kabbara harama. Saboda haka sai ya haƙura da wannan sunnar ɗaya da suke sunnar takbiratul ihram, ta fi wannan, duk da sunna ce amma wannan ta tafi wannan. Ko kuma ya ga cewa in ya tsaya ya yi duka, ya yi taslis ɗin, zai rasa jam'in. Ya zo liman ya kusan sallama, ya zo raka a ƙarshe, ya zo shi kuma zai alwala, sai ga in ya tsaya taslis sai ya wanke, ya yi waye, ya yi waye, to zai ƙarshe za a gama sallar bai samu ba. To kaga anan me ya kamata yi? Shine sai ya takaita wannan sunna din, sai ya wanke ɗaya ɗaya ko biyu biyu, yadda zai iya riskar sallah ba ta kubuce masa ba. To kaga wannan shine tarjihu akbar abin maslahataini ko ala maslahataini ala adnahuma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha: laula anna qaumaki hadithu ahadin bil kufr la hadamtu al-ka'ba wa la banaytuha ala qawaid Ibrahim. Ba dan mutanenki ba, yana nufin Qurayshawa, ba su daɗe da barin kafirci suka shiga musulunci ba, da majoratin su bayan Fathu Makka suka shiga musulunci. To ba dan haka ba, yake cewa da na rushe Ka'aba in dawo da ita akan harsashin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya fara gina ta akan sa. Ma'ana yanzu wata maslaha ce ya hango mai mahimmanci, shine a dawo, ya dawo da Ka'aba ta koma ala qawaid Ibrahim, akan harsashin da Annabi Ibrahim ya dora ta, idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt. To amma kuma akwai maslaha, wata maslahar can daban, shine ta samun haɗin kan sauran Qurayshawa, sauran musulmi, kada a samu wata hatsaniya ko rashin fahimta da sauransu. Saboda haka akwai maslaha ta i'adatul bina'il baiti ala qawaid Ibrahim, akwai kuma maslaha ta jam'i kalimatul muslimin, kada a kawo wani abin da zai kawo farraka. Wasu ce yaya gashi yana ce mana shi yana kan addinin Annabi Ibrahim, kuma ya zo zai rushe Ka'aba. To sai ya haƙura da mafi girman maslaha, ya haƙura ya yarda da mafi girman maslaha akan wanda bata kai ta ba. To duka haka haka al'amura suke dangane da masalih. Wani lokaci kana iya zuwa ka a samu ɗan wato kiki kaka, ka rasa gane cewa wace maslaha ce ta tafi wata, yayin da abubuwan suka zama suna da wato kamanceceniya ko suna kusan su kunnen doki, wacce ce to za ka ɗauka ba wacce ce ba. To a nan ne akan iya samun saɓani. Mutum da ya shigo Juma'a, liman ya hau mimbari, ladan yana kiran sallah, shi kuma zai shigo masallaci, Da ya fara kiran sallah, kaga akwai sunnar bin mai kiran sallah. Idza sami'tu al-mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul. In kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, annabi ya ce ku riƙa bin sa a baya kuna faɗa abin da yake faɗa. Kun ga wannan maslaha ce, tunda abin da za ka yi ka samu lada. Sana akwai maslahar kuma samun farkon huɗuba. Yayin da ka tsaya aka gama kiran sallah, kana bin mai kiran sallah har aka gama kiran sallah, ka samu wannan abin da kake so. Amma ka tada sallah kuma za ka yi raka'a biyu, shi kuma liman ya fara huɗuba, kaga farko farkon huɗuba sai ba ka riske ta ba, tunda ba zuciya bi gare ka ba. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Kana cikin sallah liman ya fara huɗuba, farkon huɗuba zai kubuce maka. To kaga a nan anta baina amrayni maslahataini, maslahar riskar bibiyar mai kiran sallah da kuma maslahar me maslahar samun farkon huɗuba. In ka bi wannan maslahar to zaka rasa waccan, in ka rasa wannan zaka rasa waccan. Kuma in ka kula dukkaninsu ba zama wani abin da yake wajibi ba. To kaga a nan nan ne ake dan samun dan abin da mutum ya rasa wanne zai yi. Wani ya ce gara in bi shi in samu wannan sunna din ko da zan rasa farkon huɗu ba. Ce limamin nan na kula baya in yana huɗu ba kafin ma a shiga cikin huɗu ba sosai, ko a'a ni ba bana gane larabcin ba, sai an zo ta Hausar nake ganewa. Saboda shi ne zai ta kokare da nemo wasu abubuwan da za su sa ya karkata nan.
Maslahatain ne malam. Maslahatain ne.
Eh, maslahatain nake misali ai. Ina misali maslaha guda biyu.
Biyu ce da muƙabilin ɗaya.
Eh?
Jin huɗu ba ɗaya ce nan, ga nafila, ga amsa tasmi'in mai kiran sallah. Ga amsa mai kiran sallah.
Eh, maslaha biyu ce.
Can kuma ɗaya.
Wacce ce ɗaya?
Sauraron farkon huɗu ba.
A'a, sauraron farkon huɗu ba.
Za ka iya riskar biyu ka rasa wannan. Ka samu.
Wacce ce biyun?
Ka yi nafila kuma ka amsa kiran ladan.
A'a. Ai shi ta yanzu ita yin nafilar ita ce za ta hana ka ka samu wannan. Ko in ka tada nafilar ko ka samu wannan ko ka samu wannan. Ita nafila ita ce ta zo ta zama maka. Eh, kana nafila kana saurara? Sauraka inda ka zo yin nafilar za ka rasa farkon hudubar. To akan iya samun irin waɗannan maslahohi guda biyu da za su ci karo, amma yayin da ya zama na wata maslaha ta fi wata, wani abun wajibi ne, wani abun ba wajibi ba. Mutum ne yana da abincin da ba zai wuce iyalansa su ci da shi da iyalansa su ci ba, sai kuma ga wani wanda shi kuma yana da buƙata. Ciyar da iyalansa me hukuncinsa? Wajibi. Taimaka ma wani mabukaci kuma ta ɗauye ne. Kaga a nan ba zai ce saboda imaninsa bara kawai ya bawa wannan shi kuma su kwana da yunwa ba, saboda nan wajibi ne ta'arada ma'a tatawwu. Saboda ka sai fara da wannan. Idan misali aka ce abinci ne zai ishi mutum biyu ne tak ko mutum uku, da shi zai isa mutum ɗaya, su uku ne zai ishi mutum ɗaya, da shi ga kuma ga shi ga matarsa ga ɗansa. In ɗaya bai ci ba, duk wanda bai ci ba mutuwa zai yi. Da haka wa ya kamata ya ci abincin? Shi ya kamata ya ci. Saboda annabi yana cewa ibda bi nafsika thumma biman ta'ul. Ka fara da kanka, sannan wanda zaka taimaka, sannan wanda kake yake ƙarƙashin ka. Saboda haka idan akwai to idan akwai ga matarsa da 'ya'yansa, ga babarsa da babansa, wa zai ba? Haƙƙin wa ya fi girma? Haƙƙin mahaifa. A haƙƙin mahaifa. Saboda haka zai fara da mahaifansa ne.
Zai fara da mahaifansa ne, waɗanda ba mahaifa ba, ‘yan uwa, dangi, sauransu, duk suna bayan mata da ‘ya'ya. To wannan shine yayin da aka samu tazahumul abin nan salih, ga wannan ga wannan, to sai ka ɗauki wanda yake shine. To haka nan wajen almafasid, abubuwa waɗanda suke marasa na barna, idan suka haɗu ba yadda za a kauce musu duka biyu, dole sai dai a yi ɗaya a bar ɗaya. Yin ɗaya shi zai sa a kauce wa ɗaya. To shi ba kaga anan irtakabu adnahuma akhaffahuma, sai kai wacce tafi sauƙi mai ɗan dama dama akan wacce tafi, dan ka kauce ma wacce tafi tsanani. Annabi sallallahu Allah subhanahu wata'ala yana ce mana: yas'alunaka 'an ash-shahr al-haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru 'inda Allah wal fitnatu akbaru ashaddu min al-qatl. Anan duka mafasid ne. Allah ya hana yin yaƙi a cikin shahrul haram, a cikin wata mai alfarma, to a cikin watan Zulqa'ida ko a cikin watan Zulhijja ko Al-Muharram ko Rajab, wanda su ne ashhurul hurum. Allah ya haramta yin yaƙi a cikin su. Yaƙi a cikin su laifi ne, an haramta yin yaƙi a cikin su. To sai kuma ya kasance ga kafirai sun fito yaƙar ku, sun kore ku daga gidaddajinku, sun yi yaɗa shirka, sun yi kaza, sun yi kaza, sun fitini musulmi. To wanne ne ya fi zama muni? Ku haƙura su ci gaba da waɗannan abubuwa, su ci gaba da kashe ku, suna fitinar ku, suna korar ku daga gidaddajinku, suna raba ku da masallacin mai alfarma. Ku haƙura don ku tsare waccan maslaha, ku faɗa cikin waccan mafsada, waccan barna ta yaƙi a cikin wata mai alfarma, ko ku a'a, ku haƙura ku yaƙe su, ku faɗa cikin kuma waccan mafsada wacce ita ce, wacce ce tafi zama abin nan, tafi zama babba. Shi ne yasa, shi yasa Allah ce akbaru min al-qatl wal fitnatu akbaru min al-qatl. Abinda suke kawowa na fitintunu yafi kisan da ake zargin musulmi sun yi a cikin wata mai alfarma. Wannan mafsada ce, wannan mafsada ce, to tasu tafi girma. Saboda a nan sai a yi irtikabu akhaffi dararaini, irtikabu akhaffi dararaini, cutarwa da tafi sauƙi sai a ɗauke ta don a kauce ma wacce tafi girma, wacce tafi tsanani. Kuna tuna hadisin ba ƙauyen da ya shigo masallaci ya kama fitsari, sahabbai suka yi kansa suna daka masa tsawa, annabi ya dakatar da su, ce la tazuru da'u, kakku firgita shi, kakku ku ƙyale shi, har sai da ya gama fitsarinsa annabi ya ce a kawo ruwa, aka zuba a gurin da ya fitsari. A nan kaga barin sai ci gaba da fitsari mafsada ce fitsarin da ya yi, amma da in suka hana shi wannan mafsada, to abin da za biyo baya sai ya fi wannan, tunda zai tashi bai gama fitsari ba, inda a wani guri guda yake fitsarin kuma duk ya babbata gurare daban, wataƙila su kansu masu tsawata ya ɓata wani daga cikinsu ba, ya ɓata jikinsa, ya ɓata wasu guraren maimakon guri guda, wataƙila ya ɓata kansa ko kuma ya riƙe shi yadda shi kuma zai cutu. Kaga wannan mafsadar ta fi mafsadar barin shi ya ƙarasa bawalinsa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar shi ya ƙarasa bawalinsa, duk da wannan ba abu ne mai kyau ba, to amma ya fi sauƙi akan su hana shi. Wannan shine irtikabu akhaffu dararai. Shi yasa malamai suke cewa idan inkarul munkar yatarattabu alaihi munkarun akbaru min la yajuz. Ka zo ka ga ana yin laifi sai ka zo za ka hana, amma wajen hanawan za a iya samun laifin da ya fi wannan, to bai halatta ka hana wannan laifin ba. In ka zo hana laifi kuma hanawar taka za ta jawo abin da ya fi wannan girma, to haramu ne ka hana wannan laifin, sai ka bar shi don a kauce ma wancan babban laifin da zai iya faruwa.
Ibn Taymiyyah ya aiki da wannan ka'idar lokacin da Tatar suka kasance suna shigowa cikin garin Dimashq, suna barna, su yi sace-sace, lokaci su yi kisa mako, abubuwa dai na ta'addanci. To amma akwai wasu lokuta da suke shan giyar su, in suka sha giya suka yi tatil za su faɗi ta bacci, kila su yi da suna bacci a yinin gaba ɗaya ba wanda zai cutu da su. To sai wasu suke ƙoƙarin wai su je su yi musu wa'azi tunda sun ce sun musulunta su daina shan giya, tunda ai a lokacin da suna da awar musulunci amma kuma maɓarnata ne na gaske. Sai suke ƙoƙarin su je su hana su su yi hisba, su hana su shan giya saboda haramun ne shan giya. To amma kuma duk ran da in ba su sha giya ba suka wartsake, shigowa gari za su yi kuma su ta damu mutane da sata da cutarwa da abin nan. Ibn Taymiyyah ce ku daina hana su, ku ba su sha giyar su mutane su samu lafiya, saboda hana su shan giyar zai jawo barnar da tafi shan. In suka sha giya su kaɗai ta shafa, su kaɗai can za su ce su je duk abin da su yi, wanda ma zai mutu ya mutu a cikinsu. Amma an ba su sha giya ba kuma barnar za ta shafi kowa. To kaga wannan fiqhu ne wanda yake daqiq, wanda a babin izalatul munkar dole ne wanda zai ƙoƙarin kawar da wani munkari to ya duba ya ga shin wajen kawar da wannan barnar ba zai haifar da wacce tafi ta ba. In har zai haifar da wacce tafi ta to bai halatta yayi ba. Wani shugaba ne azzalimi mugu, idan ka fito kai masa magana akan, aka ce za a fito a yi masa magana akan abin da yake na zalunci, to kamar tunzura shi za a yi, zai kakkama malaman ya kukkulle su, zai rurrufe masallatai, zai yi kaza, zai kaza. To kaga dole a yi shiru, a bar shi ya ɗan yi abin da zai iya yi, amma aka san za a tunzuro shi to bai halatta a yi masa magana ba. Al'amiru zalim, shugaba azzalimi, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shugabanni azzalimai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana khuruji, ya hana yi musu fitowa, a yi musu tawaye, a yi fito na fito da su, domin galibi inda shugaba ne to shi ke riƙe da madafan ƙarfi da iko, shi ke da sojoji, suke da makamai a hannu. Saboda haka sauran talaka duk ba su da wannan. In aka ce za a taɓo shi, a ce za a tsige shi, to ƙarshe barnar da zai yi sai ta fi ta a ƙyale shi ya ci gaba da mulkinsa. Muna gani kai ƙasashe kamar yanzu ƙasar Syria, tun 2011 yake matsatsukar 'yan ƙasan, yana kakkashe su da drab-drab, ba kuma saboda sun ce sauka ya bar kujerar da yake kai. Saboda haka ya yi amfani da kowane irin makami, makaman da Turawa suka yi ba su gwada su akan ɗan adam ba, shi a gunsa aka fara ganin yadda suke kashe ɗan adam. Makaman guba wanda aka haramta amfani da su a duniya, shi dai ya gwada su akan mutanensa. Ya kashe mutum ya fi miliyan. Daga fara yaƙin zuwa yanzu ya kashe mutane sun fi miliyan. Bada wanda ya raba su da gidaddajin suka yi ƙaura, wasu suka rasa iyayensu, wasu suka rasa mazajensu. Yanzu a cikin sanyin nan ma yanzu ana ta rahoton cewa da yawa suna ta mutuwa, su kankara tana ta kashe yara ƙanana saboda babu abin nan. Saboda shi yanzu gashi nan yana ci gaba da mulkinsa. Saboda ba a iya kawar da shi ba, amma kuma da ta biyo baya kuma gara ma a ce lokacin yana nan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a fito na fito da irinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba su haƙƙin su da yake kanku, ko kuma ku nemi Allah ya kwato muku naku. To irin wannan fiqhun shine wanda yake wajibi a yi la'akari da shi a cikin dukkan al'amura da za su fuskanci mutane, a ga wanne ne ya fi zama maslaha. Akwai inda za a iya samun ta'arudul maslahataini, ihdahuma khassa wal ukhra amma. Maslaha ce guda biyu, wanda maslaha ce ta wani mutum shi kadai ko wasu mutane su kadai ko wata ƙungiya ita kadai, wanda kuma maslaha ce ta duka al'umma. To idan suka ci karo, hankali ma zai bayar da cewa a gabatar da maslahar al'umma ba ta mutane ko ta mutum ɗaya ba.
Idan aka ce gida masallacin nan ya yi kaɗan, ana buƙatar ƙarin faɗaɗa masallaci, akwai wasu 'yan gine-gine a gefen gidajen mutane, a ce to ana buƙatar su sayar domin a ba su compensation, su je su samu wani a rusa a ƙara abin nan. Wannan maslaha ce ta kowa da kowa, su zaman su a gidan nan su maslaha su ce su kaɗai, amma da maslaha ta shafi kowa da zai zo ya salla a masallacin. To kaga a nan in suka ce sun ƙi, tursasa su za a yi, shugaba zai tursasa su sai sun sayar, a ƙwaci, za su karɓa ba su karɓa ba, ba su karɓa ba, sai Allah ya isa aje a sa a baitul mali. Wanda Allah ya san ba ta aiki ba. Saboda me? Saboda taqdimul maslaha al'amma ala maslahati al-khassa. Hanya ta biyo guri, mutum ya ce shi ba za a yi ba, saboda in aka ce za a biyo wannan hanyar shagonsa za a rusa masa shi, saboda haka ko ya je ya ce zai ta addu'a ko zai waye, dole aikin banza ne. Maslahar al'umma ce a faɗaɗa a titin, shi kuma wannan shagon nasa maslaharsa ce shi kaɗai. To duk waɗannan abubuwan ana mura'atun su wajen abin da ya shafi ta'arudul mafasid da kuma al-masalih. Shi musulunci ya zo li jalbil masalih wa takmiliha, jalbil masalih wa takmiliha wa daf'il mafasid wa taqliliha. A jawo duk abin da ke maslaha ne a kuma cika shi, zai cika duk sanda za a samu ƙarin maslaha a yi abin da za a ƙara ta, sannan kuma a kawar da abin da yake barna. In ba za a kawar da shi duka ba, to sai a rage masa. Dan bai cewa baka cewa barna idan ba za ka iya kawar da ita gaba ɗaya ba shikenan sai dai a zira mata ido, a'a, sai abin da za a rage wannan barnar. In abu 10 ne aka rage, ko uku ko huɗu aka rage cikin 10, to an samu ci gaba, wata rana sai ga kuma an ƙara gaba. To shine a nan malam yake wannan magana, yake cewa wat tahkimu fi hadha al-bab lil qa'idati al-kubra allati alaiha madaru ash-shar'i wal qadar. Yake cewa abin da za a hukunta a wannan babi shine wannan babbar ka'idar wacce akan ta duk shari'a take gudana. Haka nan wal qadar, abin da yake kaddara, wato abin da yake na rayuwarka ta yau da gobe akan shi zaka gina ta. Wa ilaihi marji'ul khalqi wal amr. Ga wannan ka'ida makomar halitta da umarni gaba ɗaya suke. Wa hiya itharu akbaril maslahatayn wa a'lahuma, shine fifita mafi girman maslaha guda biyu kuma mafi ɗaukaka cikin su. Wa in fatatil maslahati allati hiya dunaha, ko da za a rasa maslahar da bata kai ta ba. Wa dukhulu fi anna al mafsadatayn, a shiga cikin mafi kankantar barna, lidaf'i ma huwa akbaru minha, domin a kawar da bacce ta fi ta girma. Kamar tiyata da ake ana cire jariri daga ciki, a tsaga cikin mutum, mafsada ce ba maslaha ba ce, amma kuma akwai abin da yake babba za a samu, shine samu wannan yaro da rai a fito da shi. Fa yufawwitu maslahatan li tahsili ma huwa akbaru minha, mutum ya rasar da wata maslaha don ya samar da wacce tafi ta girma. Wa yartakibu mafsadatan li daf'i ma huwa a'zam minha, yayi wani abin da yake barna ne domin ya kawar da wanda ya barna da tafi ta girma. Fa khataratul aqili wa fikruhu ko wa fikruhu la tatajawazu zalika. Yace to haka nan sake-saken mai hankali da tunaninsa ba za su wuce waɗannan ba. Wa bidhalika ja'at ash-shara'i, da waɗannan duka shari'u suka zo. Wa masalihud dunya wal akhirah, duka wata maslaha ta duniya da ta lahira, la taqumu illa ala zalika, ba ta tsayuwa sai akan wannan. Muna ga annabi abin Khadir, annabi Khadir alayhi salam, lokacin da suka shiga cikin jirgin ruwa sai ya fasa jirgin ruwan. Saboda mai saboda akwai wani sarki a zalimi can gaba, in aka zo wucewa yana tsaya a yi bincike, duk jirgin ruwan da aka same shi lafiya na kwacewa. Saboda ka ya fasa musu jirgin ruwa don an je su samu su kuɓuta da jirgin ruwan su kada a ƙwace musu. Kaga wannan irtikab akhaffu dararain ne.
Irtikabu akhaffu sharraini. Domin me? Domin ƙwace musu jirgin ruwan yafi matsala akan fasa musu jirgin ruwa. Saboda haka wannan dukka akan dukka wata shari'a akan wannan ta ginu, duk wata shari'a akan wannan ta ginu. To ana iya lalata wani ɓangare dan a gyara wani abu. Wani ɓangare ne za a lalata shi, amma za a gyara abin da ya fi shi girma. Kamar mutum da ya gobara ta abin nan ta kama gidansa, sai ya zamana ba zai yi a kashe gobarar nan ba sai an rusa gidan, sai an rusa wata katanga an babbal. Kaga dukiya ce, amma kuma za a yi kawar da wata barna ce da tafi wannan. A ce ga gidan nan ya yi tafiya baya nan ya kukkulle, ga wuta ta tashi, kaga kwana-kwana suka zo za a fasa ƙofa, za a billa wando, za a yi waye, za a yi waye. Kaga duk barnar dukiya ce, amma kuma dan a ke tserar da dukiyar da take mafi yawa ko tafi amfani. Za mu tsaya a nan sai bayan kiran sallah insha Allah za mu ci gaba. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
كما ذكر.